Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lakcan mu na yau za mu yi bayani ne akan musifa da take samun wanda yake yin zina, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana. Annabi ya ce yin zina sau ɗaya tana ɓata ayyuka na tsawon shekara 70, in ji manzan Allah. Kyawawan ayyuka na shekara 70, yin zina sau ɗaya tana ɓata shi, in ji manzan Allah. Yaya wanda ya so biyu? Yaya wanda ya so uku? Eh? To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin bayanin da yake yi na illan zina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani zunubi mafi girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala bayan shirku kamar yin zina, kamar mutumin da ya zuba maniyyansa a mahaifan da bai halasta a gare shi ba, in ji manzan Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan gidan wuta idan aka kai su gidan wuta, duk wannan bala'i da suke ciki, duk wannan musifa da suke ciki, duk wannan tashin hankali da suke ciki, amma ana kawo mazinaci ko ana kawo mazinaciya cikin gidan wuta, Annabi ya ce ‘yan gidan wuta za su dinga ƙara, suna ihu, suna cewa ya Ubangiji, a fita da wannan, a fita da wannan. Saboda mene? Warin farjin mazinaci ko mazinaciya ya ishe shi kanshi bala'i ne a gare su. Duk bala'in da suke ciki, to wannan shi kanshi bala'i ne, in ji manzan Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi ya ce za su dinga ihu su ce a fitar da wannan, a fitar da shi, a fitar da ita, in ji manzan Allah. To Allah ka kiyaye mu. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake magana, yake cewa duk mutumin da ya yi zina, in ji Annabi Muhammadu, ya ce ana saka shi a cikin kabari, za a buɗe ƙofofi, ƙofofi guda takwas, wanda wa'innan ƙofofin ƙofofin gidan wuta ne, tun daga gidan wuta har ya zuwa cikin kabarinsa, in ji manzan Allah. Har ya zuwa cikin kabarinsa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce babu abin da za su dinga fitowa daga cikin wannan kabarin face kunamai na gidan wuta, macizai na gidan wuta su dinga shigowa cikin wannan kabarin. Ya ce suna ɗanin wannan mazinacin, kuma suna sar macizan suna sarin wannan mazinacin. Aka ce kunama ɗaya idan ta ɗana mutum, sai mutum ya sami shekara 70,000 wannan zafin bai gushe ba. La ilaha illallah. Sannan maciji ɗaya idan ya sare mutum, sai ya samu tsawon shekara 70,000, 70,000, wanda wannan zafin bai gushe ba. La ilaha illallah. Allah ka kiyaye mu da wannan bala'i. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce algina wa zina la yajtami'ani. Annabi ya ce arziki da yin zina ba sa haɗuwa waje ɗaya. Wallahi ko mutum yana ganin ya samu wani abu ne, wallahi sai abun ya lalace, sai abun ya ɗaiɗaice, wanda ba zai taɓa amfana da wani abu wanda zai ce zai alfahari da shi ba, in ji manzo Allah. Domin zancen Annabi ne wanda Allah ya ce mashi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi Muhammadu. To Annabi ya faɗa wannan kalma. Annabi ya ce kuma yin zina yana gadar da talauci, kuma barin zina yana gadar da arziki da wadata da buɗe. Annabi ya ce duk wanda ya yi zina sai an zina da shi. Ma'ana in kai zina da 'yan wani, za a yi da 'yanka. In kai zina da ƙanuwan wani, za a yi da ƙanuwanka. In kai zina da yan wani, za a yi da yanka. In kai zina da innan wani, za a yi da innanka, in ji manzo Allah. Annabi ya ce kai ko da ta bayan ginin gidanka ne, sai dai an yi wannan zina, in ji Annabi Muhammadu. To Allah ka kiyaye mu. Sai ga wannan lokaci wata irin gurɓataccen al'amari wanda ya gudana yanzu, kaga waɗansu mai da shi sana'a, kuma musulmai gaba da baya, 'ya'yan musulmai sun mai da shi sana'a. To Allah, muna tawassali da tsarkin zuciyar manzo Allah. Allah, su da suke yi, waɗanda suka mai da shi sana'an, Allah ka raba su da wannan abu saboda mutuncin Annabi Muhammadu. Allah ka sa zuciyarsu ta gyaru, su tsarkaka, komai nasu ya zama to bin Allah, bin manzan Allah sau da kafa, saboda arzikin manzan Allah. Allah ka cika mana zuciyarmu da soyayyar Annabi. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye zuri'anmu zahiran wa baɗinan, saboda mutuncin manzan Allah. Daga almajirinku Ismail Ibrahim Kusfa Zaria, da fatan na bar ku lafiya, masoya Annabi Muhammadu.